Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Ni yanzu abin da nake so, ka duba Allah. Kaga dai mutanen nan, ita malama ban san a halin da ta shiga cikin gidan sarauta nan ta manta da ni. Malam Adam ya je yayi munafunce ni ya tafi sun haɗe. Ni yanzu fa kawai yawo nake gallafiri kawai nake a cikin garin nan.
Ta haka ka sarki.
Alhamdulillah, ga na gode.
Kamar yanta buke a watan ta a damuna.
Kwarai.
In ruwa ya sauka kana ganin sa ko? To dan haka itan ka itan sarki.
Alhamdulillah, na gode sosai.
Kuma kai ka gode wa Allah, ba mamaki malama a yanka ta kai kun fara a yanka ka ba.
Yanka kuma?
Ba a yanka.
Wannan ai kamar cin dunduniyar sarkin kake. In yana yanka mutane ne ya za a yi so ka haɗan da shi?
Ai kakka damu. Ni ban san wata malama ba. Don haka yanzu nawa ne ta kai a cikinka?
Ka ce kana malami kuma ka tambaye ni cin hanci fi sabilillahi. An hana fa, an ce mai bayarwa da wanda yake karɓa fa.
Ni za ka kai a racewar mursati.
A eh.
Ka gane?
To dannewa kai kenan.
A ba haka bane.
Wato
ai shi ba takadi bane. Ni bai san yi da arzikinka.
To akwai wanda ake dan biya ne a can?
A'a, ka gane akwai badawa.
Oh to.
Saboda a rufe bakin su.
Eh.
Sai a rinka ba su.
Na'am. To ni dai gaskiya ni fa matafi ne.
Matafi.
Eh, ni na ya halatta ma a ban zakka fa.
Zakka.
Eh.
Yan kari ba a kama ba su ba ce kai ba ku.
A to kuma amma ina daga cikin wanda aka lissafa.
Kana ta Kana ta abinta haka baya ko babu?
Guzuri na yanki. Gaskiya dai tsummokarai na da suke cikin buhun nan.
To raba mugu da makami ibada ne, ka kawo su a raki.
Kayan da nake sa ne ba.
Kayan tumfukanin sarkin?
Eh to ina buƙatar ganin sarkin gaskiya.
Yanzu dai yanta za a yi kai rana a nan. Kaka yanzu muna kosin man kariba ko? Rana ta wace.
Kwarai.
Tuwa ko fa'iwar haka tan dawo. Kai ta manta nan.
To a waje zan kwana kenan? Ai sai ka je a dan samu guri, ba akwai ɗa gidan saukar baki ba?
A masarautar? Kuma irin ka muke saukewa, kawai ba mu san halinka ba.
To na gaya maka sarki ya san ni ido yana ganin na zai kama suna.
Ya manta ka.
Ai inda amana, ai ya za a sarki ya manta ni. Mu fa muka riƙe shi a can tsawon shekaru.
Yanzu dai ka jira na nan.
Eh.
Tuwa gobe.
To buhuna ya riƙe in ka zo gaban na baka.
Tafi dai ta tukai.
To.
Sai a rarraba
To tunda kai jikan malam na madabu ne, to a samu ko masallaci a kai na mana sai in kwanta a can.
Eh to tan kai ka masallacin gangare.
Oh to.
Sai a kai ka ce kai zaman ka.
zaman Masallacin ƙofar gidan sarki a kai na mana nan. Tana iya yiwuwa ma da asuba in ya fito sallah mu haɗu.
Wa sarki?
Eh.
Ta ka sallah asuba sarkin?
Eh.
Ai bai fara fitowa ba.
To Na sani ni da bako ne ni?
Ya fara ne? To bai fara ba.
To
ai ce komai ya kan kama ake fara fitowa.
To
yanzu dai mu ne ta asuba in jiran sallah in yi as-salatu ne.
Eh.
Amma ban taba ganin sarki a sahun sallah ba.
Baya sallah ne?
Na sani.
To ni fa ina tantamar wannan alaƙa tsakaninka da sarki. Sai yanzu ka yabe shi a can, sai yanzu kuma ka kushe shi a nan.
Ita gaskiya an ce ka fata ko aka ko malam na madaba ne ba daidai ba dole
Tunda naji kana maganar rabon gado, na san akwai wata kullalliya. Kai wai jinin gidan sarautar ne?
Ya kan ya tafi aka auro fa Fulani matafu.
Ta haihu a gidan?
Eh.
Eh.
Amma kuma ko ba ta haihu ba ai akwai tumunin ta kafa ta ake cewa ko.
Amma ita tana raye ko kuma tana mace?
ko bai zo a Wa ita wa?
Ilimin addinin ni ma fa ina da shi fa.
A'a, ita mata ba?
Ita ya taka.
Eh to ni ma ban san ko tana ina ba, walau ta koma gida walau ba ta koma ba, ba ta ita gidan.
Ka ce dai kawai nan ina ga da ni da kai duk ɗaya ne.
A'a wallahi.
Kawai raunin nan ne da yake a kanka ni babu a kaina shine bambanci.
Ya ban sani ba baran kawo ma manya-manyan littattafan nan ba.
To, magana ta ga wani lokaci.
Yanzu dai kai kiran kai ta manka a nan.
Yanzu in baka buhun da yake nan.
Ba ni buhu.
To.
In na ce na dawo, iwar haka. Ce in coce mu cika gidan nan.
To shikenan. Ba komai, to nagode.
Lallai, kamar ni za ka kalla ka ce wai in kai ka kurin sarki. To ni ma zan tawo zuwa kurin sarkin tuwa akan wanne dalili.
Kawai ka taho daga gidan ni ya gidan yara an kai ni. Ba tawakkali ne ba dai haƙuri, ba ka ci komai ya wuce ba. Kai Allah ya kyauta, Allah ya raba mu da wannan.
Ai wallahi kowa sai na sa kafar wando ɗaya da shi, duk kallon su nake haka kawai. Da can a baya an guje ka, amma yanzu a dinga wani maka kama kama ga ɗayar nan ma tana wani maƙe murya. Tsaki ne ki gama, tsaki ki gama, kin tana wani maƙe murya, an tsufa ba a san an girma ba. Kai Allah raba mu da faduwar bakar tatsa. Wa alaikum salam, waye?
Fulani.
Wa alaikum salam, wane ne?
Ce ya kumban ki Fulani.
Ah, ya kumbo. Wata sabon gani yau kuma a gari?
Yau a gari to ai kuma ya za ka yi?
Gaskiya baka hannunka baya rubewa ka yanke ka. Gaskiya ne.
Zuwa ne in same ki in miki bayani.
Na'am.
Kina ji Saratu?
A'a, ya kumbo to banda abinki kuma ba kunnuwa na a buɗe suke ba?
Abin da ika ni zuwa ne in miki alsanya alheri.
To ai kin taimaki kanki ya
alheri Allah ya riƙa. Tunda kuma yanzu naka ya samu.
Ƙwarai da gaskiya
Shine na tattaro 'yan tsummo karana.
Kya
Da mu zauna kin ga a matsayina na babba.
Gaskiya ne.
A matsayina na babba.
Na'am.
In dinga baki shawara akan dan wasu abubuwan da basu dace ba.
Wannan haka
idan na ga kina yi ko kuma dai wasu ɗan abubuwa dai haka.
Tun daga mahaukaciya ba.
A'a Saratu, wai ke me isa baki harsuna?
Ban gane me yasa bana rusuna ba. Ai kuma barki uwa wani uwa ta tafi ba a canja wa tuwo suna kawai dai ki tsaya a yakun ba dakata min.
da Ina jin.
Saurare ni.
Na saurare.
Hurumi na kika shigo.
Haka ne.
Dole kuma ki bi ni a hankali.
Wannan haka
Ki bi doka a zauna lafiya zame miki wajibi. In ba haka ba yanzu a mun waje da ki. Haka ne? Ni ya kun bari in ga miki duk wasu ƙananan maganganun ki da wani take-taken ki duk na san inda kika dosa. A da can ba guda ta kika yi ba, kika mai da ni bauna Ba ni kin ga ba abin da zaki ga min, kin ga ki saurare ni fanka.
ta irin na guje ki. Ina jin ki Saratu.
Shine yanzu zaki tono kin ɗibo tsummo karan ki to billahi lazi na san ma tsami suke. Gara ma ki fita da su ki je ki wanki.
Ya ce miki gidan sarauta ba sai in abin nan samu a dan wanke
a wani gidan a ina din sanda nake jan ki a jika mu zauna lafiya ai nuna miki kai ni ba kowa bace ban da kuma yanzu ne da aka ga mun samu abin arziki za ai bari ki ji ya kumbani kowa ya sanna a garin nan ba ni da wannan bakin halin amma mutum iya ce a zauna lafiya za a zauna lafiya in ko ka ce kar a zauna lafiya to ni na fi kowa iya saka wannan wanda.
To yanzu a zauna yanzu a zauna
mu zuba da ni da ke a wanda ai baki ɗauko hanyar zaman lafiyan ba dan haka ba za a zauna kuma ma sabo wai da wani wai tsabar rainin wayo haba ya kumbo ki zo kina ce mun wai Saratu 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 ni fa na tashi a wannan matakin barin ga miki eh da na roƙa ba mijina har mahaukaci kike ce mai haukace to wallahi wallahi ya kumbo bari in ga sa'a ma ɗaya zaki ci daraja ɗaya saboda kina zaki zan yi in ta kama ya ai ba zan ɗaga miki kafa ba rashin mutuncin da kika min a baki kina tunanin na manta ne ki kashe min aure to na miki asiri ba kai jakadiya illallah fita min da ke za a yi sai fa kin fita sai
wannan irin hauka ya mara me zaki ne La ilaha illallah La ilaha tsaya
Kayi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebon ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam ka ji abin da nake nema.
Sarki Toro mai martaba sarkin birnin Dala ya ga ƴarku yana so.
Wazirin Dala.
Sarki Toro.
Wannan magana da ka kawo mun, wannan magana babba magana ne. Sarki na Dala yana so Juma, ko ba haka kake nufi ba?
Haka.
Wannan babban magana ne. Amma waziri.
Sarki Toro.
Wannan yaro nawa Juma, akwai shiri da nake shiri fun a wannan gari namu ta na yamma.
Sarki Toro.
Na yi shiri.
Sarki Toro. A ɗan saurare ni kaɗan aji. Ba ka ganin irin martaba da girma na wannan sarki na birnin Dala, ice yana son ‘yarka ka kai ka kawo ba ka ce ka bayar ba?
Waziri, sai sa na ce wannan babban abu ne, amma akwai wani abu da yake ciki.
An ba mu?
Ah, waziri, bara in gaya maka.
Wannan yaro nan, in muka aura da shi, za ku canja mai yadda yake bauta. Wannan bauta namu ba iri ɗaya ne da naka ba, za ku canja mai.
Sarki Toro, ‘yarku da mai martaba sarki birnin Dala ya gani yana so, ba za a mata tilas a addini ba, ba za a yi mata dole sai ta karɓi addinin ba.
Waziri, yau kwana nawa da muka zo muka kawo ziyara wajen sarki. An hana mu mu sha ruwan kwakwa a waje, sai dai mu sha a cikin gida. An hana mu mu ɗau ƙarfin buruji, mu fito da shi mu daga rawa. Kuma ka ce ba za a hana wannan yaro na Juma ya yi bauta ba. Ai, wannan babban magana ne, gashi ya ido na ana yi.
Sarki Toro, tun da kuka shigo wannan birnin masarauta tamu ta birnin Dala, ba ku ga jikinku ya caccanza ba? Wani irin jin daɗi da abin da kuke nema ba ku samu ba, me kuke nema? Ruwan kwakwa da ruwan menene da kuke cewa za ku sha, za ku sha, wai idan kun sha me kuke ji ne?
Ka tambayi Rantal, ka tambayi Dugumu, ya gaya ma ya baka ruwan kwakwa ka dandana ka san me yake ji. Ruwan kwakwa da kakanni kakanni na suka sha suka sha, ka ce wai ya muke ji, ka sha ka ga yanda muke ji, ba za mu baka labari ba.
Ruwan kwakwa da kake ta magana kake magana, an jima zan turo muku da ruwa da za ku sha wanda ya fi ruwan kwakwa daɗi.
Kaga, abin da zai faru yanzu, ka bari ni da Gimbiya mu tattauna, duk yanda aka yi, sai na kira ka, wannan magana tsakanina da kai ne, ka bari mu tattauna, sai na nutsu na baka labari a kai.
To muna sauraron ku da gaggawa.
Al-Arab International School.
Menene yayi daɗi haka, Baban Haidar? Na ji kana yi wa Al-Arab International School take mai daɗi.
Makaranta ce, akwai ɓangaren boko, naziri da firamare. Ana koya wa yara ilimin lissafi, kimiyya, kwamfuta da turanci.
Ga ɓangaren ilimin addini, haddar Ƙur'ani, Larabci da tarbiyya a ranakun Litinin zuwa Juma'a.
Akwai sakandare JS 1 zuwa 3, ilimin kimiyya da fasaha, lissafi, ilimin kwamfuta da turanci.
Akwai na matan aure, koyon karatun Alƙur'ani da ilimin addini, Asabar da Lahadi. Sai ɓangaren yini na yara, don Ƙur'ani, Larabci, ilimin kwamfuta da Turanci, Litinin zuwa Alhamis da kuma Asabar da Lahadi.
Bambancin a fili yake.
A Al-Arab International School, fom ɗin makaranta da uniform kyauta ne, suna da ƙwararrun malamai da kayan koyo da koyarwa na zamani. Maza ku garzaya ku saya wa 'ya'yanku fom ɗin a harabar makarantar Al-Arab International School da ke Bubbuga da Jajirma, mai kallon filin bal na Ƙara'i, Gandun Sarki a Kanon Dabo. Don ƙarin bayani a kira 08033317470.
Ranka daɗe, Allah ya taimake ka, ranka daɗe.
To, sannu, waye?
Barka da asuba.
Barka, barka ka dai.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya taimake ka.
Amin.
Dama kwatanto min nan aka yi.
To.
Wani ne ya kwatanto min ya ce in zo nan, in na zauna a nan insha Allah zan ga wucewarka.
Ni wa?
In mai girma ɗan Maje mana. Ai an kwatanta min kai, na gane ka ai.
To lafiya?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Allah ya sa haka.
Wato wani abu ne yake tafe da ni. Ni baƙo ne a wannan gari.
To.
Na zo ne daga can gidan masu kula da masu rangwamen hankali, kuma mu ne waɗanda muke kula da sabon sarki da aka naɗa na yanzu. Ya Ciroma.
Au, har yanzu a haukan yake kuka biyo shi kuna kula da shi a nan ne?
A'a, ba haka ba ne.
Ina sani ai. Na shina har yanzu a haukan yake, suka ɗau sarautar nan suka lankaya mai. To ga jami'an gidan mutanen sun zo kuma suna aiki tare. Sai har yanzu kukan bibiye shi ku ba shi magani.
Ranka daɗe.
Dole sai da maganin.
Dole sai boko kaka sunanka.
Eh, sunana Dan Haru.
Haru.
Eh, Dan Haru ba.
Wallahi ku dinga ƙoƙari.
Mun zo ne da
Ku dinga ƙoƙari saboda mu dinga ɗora shi akan hanya a yi sarki mai taɓin ƙwaƙwalwa.
Shine ai.
Eh?
Eh, shine. Kuma ni ma da gayya ma na zo gurin naka ai.
To, taimakon me kake so a kuɗin maganin ne ƙare in bayar?
Ni yaudara ta aka yi ne.
Ta.
Bawan Allah nan ya ce mu aje aikin mu.
Shiwa.
Shi ciro man lokacin da za a sallamo shi ya ce mu aje aikin mu in ya samu sarki ni hakimi fa ya ce zai mun. Ita kuma abokiya aiki na malama ya ce zai aure ta. Shi ma Malam Ado mai gidana ne shi ma ya ce za a yi masa zai masa muƙami. To bayan mun zo ita malama an shigar da ita cikin gida. Shi kuma Malam Ado mun gama magana da shi akan za mu zo mu same ka mu ta ɓangaren ka nake. Saboda tunda muka zo garin nan bawan Allah nan da ya shiga gidan nan tun kafin ya zama sarkin ma ya wofintar da mu.
To yanzu ɗan Haru kake ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To ma tambaya mana.
To ina jin ka, Allah ya taimake ka.
Tunda dai kai na san da raguwar hankalin naka.
Kwarai
Tunda kai kake kula da marasa wannan ɗin.
Kwarai kuwa.
To yanzu ɗan Haru mutum ya ko an kawo shi gidanku kun ba shi magunguna ya samu sauƙi kaɗan kuma ya ce ka ajiye aikinka a matsayinka na mai hankali kuma ka bi shi wai zai ma sarauta. Yanzu dan Allah ka yi tunani ka gane wannan abin da kai da shi yanzu waye mahaukacin.
To ni sai yanzu abin yake zuwa min ba. Ni kana sai yanzu naga ya kamata a ce mun yi dogon tunani. To amma san duniya irin na malama.
Ba san duniya ba ne, kuma kuna buƙatar maganin.
A'a.
A haka ne mana. To Allah na tuba.
Rasu nake. Ni da har
Shi wannan kun ba shi magani ya warke.
Eh.
Ku fa ku da kuke ba da maganin.
Gaskiya ne.
Kuma ya ce ka bar madafarka, jinginarka, inda ka dogara da shi, kake samun silai da kwabo da ɗari, ka ci da iyalanka.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma ya ce ka ajiye, ka biyo shi, a fa bai da hankalin.
To ai na ga
Kuma kayan sai kuka zama san makal.
To ai na ga ya samu sarautar nan ne ko?
To yanzu da ya samu sarautar sai ya ma.
A ni yanzu ba ma ta sarautar nake ba tukunna. Ni yanzu gurinka na zo an ce kana taimako. Za ka taimaka min. Ko ba haka ba? Ni ma insha Allah akwai abubuwa waɗanda zan gaya maka sirrika ne waɗanda wala Allah za su iya taimaka mana wajen ganin mun ga bayansa.
A to ni yanzu da me zan taimaka ma?
Yawwa, yanzu dai ina son muhalli. Saboda na riga na baro gida, na aje aiki har da baƙaƙen maganganu na faɗa a gurin aikin nan namu.
A to ai shi yasa na gaya ma irinsa ne kai ma kai ma ya ka koma a fara baka magani.
Na koma in ba sa ba ni ma killace ni za.
To ai dole ne.
To na aje aiki har da baƙaƙen maganganu kuma in koma?
Dole. Dole ni kaina yanzu duk da dai mu muna girmama baƙo.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Kuma mu duk inda baƙo yake mukan girmama shi.
Gaskiya ne, ina godiya.
Haka zalika ba mu san wace rana zai mana ba.
Allah ya saka da alkhairi. Ƙwarai kuwa.
Mu dai da zuciya ɗaya za mu ajiye ka.
Ni ma da zuciya ɗaya na zo ranka ya daɗe.
Kuma in muka ajiye ka za mu killace ka mai yiwa mu ma mu dinga karɓo maganin ana baka ko?
A'a, ai lafiya ta ƙalau ni.
To kai amma kai waccan ka so ka tobarar.
Kuma ka rabu da tsautsayi mana, kuma da ziga ta abokan aiki tunda ba ni kaɗai ba ne abun nan. Tunda sirri ne aka yi suka ce mu aje ga baki ɗaya mu to suka munafunce ni.
To yanzu dai akwai gida na gangare.
Yawwa, ina godiya.
Zan sa yanzu zagi ka ajiye kayanka a nan. Ana ina kayan ne?
Ai nan ma wani abun ne kuma ya faru. Na je can ɗin domin neman Malam Adamu an ce min ya je gidan sarkin. To sai na samu wani ko ya sunan shi ma? Haka dai gashi nan ya ce min wai shi wai jikan malam nan Madaba ne.
An kuma.
Da rawani a kansa.
An kuma ai.
Ya ce zan ga sarki wai sai na bashi wani abu.
To wai
Ba ni da ko sisi sai kayana na bashi ya karɓa na.
Haru kake ko?
Eh, ɗan Haru ba.
Ka kuma koma can dai ni har yanzu da ina kan bakana a baka magani.
Ina da saurin yadda ne. In dai mutum zai yi mun magana to na kalle shi ina yadda. To yanzu duniyar ce ta canza.
To shi ma san ma kalla shi da ciro ma.
Shi wannan din wanda ya samu ji wanda ya ce
A na ka gan shi kai ba jami'in lafiyar abin kai baka ga ba kai da hikimarka da komai kai karatun jami'in lafiya.
Na ga yana fulke Tambayoyi na masa wasu 'yan tambayoyi na gane sai daga baya na gano wannan mutumin damfara ta yi.
Ha?
To dan ma Allah ya sa tsumokare ne wanda nake sa.
A to yanzu abin da za a yi.
Na'am. To.
Zan sa a kai ka.
Na'am.
A ajiye ka.
To.
Wala Allah in ka huta zuwa kwana 2 Sai ka zo mu zauna.
Na'am.
Sai mu ga kuma abin da za mu bullo.
Gaskiya ne, to ina godiya.
Eh, da a dinga kama abinci da kuma waɗansu abubuwa wanda za ka buƙata.
Alhamdulillah. To ba matsala.
Har taguwa za a kama.
Alhamdulillah, to ina godiya.
Har taguwa za a kama.
Allah ya saka da alkhairi.
Ka zauna ka je ga ruwa can a jikin masallaci, ka yi alwala sai mu shiga cikin masallaci mai sallah. In muka fito sai mu Eh, madalla.
To an gama ranka. Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
Madalla. Madalla.
Madalla.
Dalai kwan Allah, dalai kwan Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,